Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki, ma'abucin yi mana ni'ima, wanda ya ba mu dama na ziyara na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ziyara duk wani wanda za ka ziyarta a faɗin duniyan nan gabaki ɗaya kaf bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan yan uwa, wannan gari na Madina gari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mishi wani tambari, wanda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Alhamdulillah, mutanen Madina Allah ya yabe su da irin ƙoƙari da suka yi wajen nuna ƙaunarsu da soyayyarsu da sadaukarwansu da ba da wuyansu da dukiyarsu da matansu da 'ya'yansu gaba ɗaya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabe su saboda wannan jihadi da suka yi, shigan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan gari mai tarin albarka, inda suka ba da matansu, wanda ke da mata ɗaya ya sake ta ya aurar wa mutumin da ya zo daga Makka, ya raba masa shago wanda yake da shi guda biyu, ya raba guda ɗaya ya ba wa mutumin da ya zo daga ainihin garin Makka. Wannan duka ya faru ne ba don komai ba sai don Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girmamawa da suka yi nashi da nuna kuma kwaɗayinsu da nema na yardar Allah maɗaukakin sarki. Wannan gari na Madina gari ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta shi da girmama baƙi, da soyayyar baƙi, da ƙaunar baƙi, da nuna da tarbarsu, da kuma nuna musu su baƙi ne masu girma masu karamci. Don haka tun a wancan lokaci har izuwa yanzu mutanen Madina da ɗai ba su canja ba wajen tarban baƙi. Mutanen wannan gari kakanninsu ne suka tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam da murna irin ta guda, da murna irin ta kiɗa, da murna irin ta ado, da murna irin ta ciyarwa, da murna irin na kyaututtuka daban-daban, wanda Allah maɗaukakin sarki ya yabe su kamar yadda muka faɗa a cikin waccan aya da ta gabata. Sannan a nan ne jismi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙaddari zai yi tajalli zuwa Rafiqil A'la, wanda duk duniya guri guda biyu a nan ne ake samun wato aljanna, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, iza marattum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadul jannati ya Rasulallah, qala hilaqu zikrillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi izini da cewa idan kuka ga masu kiwo a dausayin aljanna ku shiga cikinsu. Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wane ne masu kiwo a dausayin aljanna?
Sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, waɗanda kuka sun yi wato asalin ramakuru ko kuma sun kewaye ko kuma sun haɗa kansu suna zikiri suna ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Bacin nan sai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakanin gidana da mimbarina dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wato ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna. Abinda ke tsakanin gidana da mimbarina wato dausayi ne daga cikin wato dausayin aljanna. A nan ‘yan uwa za ku gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan gida nasa dausayi ne na aljanna. Ya inganta wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan guri dausayi ne na aljanna. Bayan wannan, wannan masallaci shine masallacin da idan kai sallah a cikinsa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai baka lada na kayi sallah in ba a irin wannan masallaci ba lada 1000 fiye da wannan masallaci. Wato wannan lada na wannan masallaci kowace sallah ƙwaya ɗaya duk wanda yana da lada 1000. Sai malamai suka ce Makka, in kai sallah a cikin garin Makka kowace sallah ɗaya kana da lada 100,000. Sai malamai suka ce to ka ɗauko wancan 1,000 na Madina, ka ɗauko wancan 100,000 na Makka, to sai ka ninka Madina tana da dubu ɗai ɗai ɗari sau 1,000. To kaga idan ka haɗa wannan, abin da zai baka a nan wajen shine zai baka miliyan 10. To sai aka tambayi malamai masana Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce wannan wata daraja ce, wannan wata falala ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai domin cewa ita Makkan ba ta da daraja ba, a'a, ai an faɗi darajarta, nan ma aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake insha Allahu za mu yi bayani a karatunmu na gaba akan abin da ya shafi girman Makka da falalan Makka da darajojin ita kanta Makka. Amma yanzu muna magana ne akan daraja na Madina da kuma ziyara na Annabi sallallahu alaihi wasallam. So haka ‘yan uwa abin yake tafiya na cewa wannan shine gida na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda za ka iya gani duk masoyi duk inda yake za ka ga ga masoya nan suna shiga ta Babu Salam don zuwa yi wa babban bango majinginar bayi, inuwa maganin rana, ruwa mai sanyi maganin ƙishi, mai ceton mutum da aljani da mala'iku, shugaban annabawa da mala'iku, limamin annabawa da mala'iku, gatan Annabi Adamu da Hawwa'u, isa matuƙa da daraja a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Za ka lura ga jama'a nan suna shiga ta Babu Salam don zuwa su sallama, su kamun ƙafa, su nemi alfarma a inda ya dace a nemi alfarma. Domin a nan ne duk wanda ya nemi alfarma, Ubangiji yana biya masa buƙatar shi. Ba a taɓa cewa a baka dan Annabi Muhammadu an dawo da abin ba, Allah bai taɓa yin wannan ba. Mun gode wa Allah da ya yi mu cikin zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna yabawa, muna kulawa, muna lura da abin da Allah ya mana. Wannan al'umma saboda mai wannan gari Allah ya ce mata kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Allah ya yabi wannan al'umma ba don kowa ba sai don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabi wannan al'umma ya ce kin fi al'ummar Annabi Adamu wanda shine uban mutane. Al'ummar ta fi al'ummar Annabi Shisu wanda shine ɗan Annabi Adamu.
Al'ummar tafi Adamu Sani jama'arsu, wato Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu. Al'ummar tafi al'ummar Annabi Ibrahim. Al'ummar tafi al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. Al'ummar tafi al'ummar Annabi Isa. Wa ma kana mu da masaniya cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa a wata kazallahu Ibrahim khalilan, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama badaɗi zuwa gare shi. Kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce wa kallama Allahu Musa takaliman, Allah ya yi magana zance-zance da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. Isa ibn Maryam, Isa ruhullahi, wanda saboda girman shi da darajar shi da zaɓinsa da Allah ya yi, aka haife shi da uwa ba tare da uba ba. Amma duk wannan daraja da suka tara ba su kai darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iza kazallahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikima summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuranna qala aqarartum wa akastum ala zalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan aya cikin suratu Ali Imrana tana magana, tana nuni akan daraja da kima na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duka waɗannan annabawa gabaki ɗayansu sai da Allah ya riƙe alkawari a gare su, su yi imani, su yarda cewa idan Allah ya kawo ko ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma manzo Allah ya bayyana, kowane annabi da yake matsayinsa na annabta ba zai zama annabin ba, zai sauka a wannan matsayi, zai zama ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a matsayinsa na ba annabi ba, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Annabawan nan suka yarda. A taƙaice ma'anar wannan aya. Sannan Allah ya ce to je ka na aiko ka sunanka Annabi Adamu, je ka sunanka Annabi Shisu, ka tafi sunanka Annabi Nuhu, je ka sunanka Annabi Musa, je ka sunanka Annabi Isa, har izuwa dukkan annabawa gabaki ɗaya. To jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen bawan Allah. Don haka wannan gari gari ne mai daraja, wannan gari gari ne mai kima, wannan gari gari ne na nutsuwa. Sannan duk duniya gaba ɗaya kaf babu wani garin da mutum zai mutu ya kwanta a wata ƙasa da ta kai wannan ƙasar, ba don komai ba sai don a nan ne jiki jismi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance, inda ya tajalli ila rafiqil a'la. Saboda haka yan uwa, ba tare da tsawaitawa ba, shiga wannan gari, mutum ya yi numfashi a inda Annabi ya yi numfashi, ya taka inda Annabi ya taka, ya taɓa inda Annabi ya taɓa, ya ga inda idon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, ya zauna inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, wato ba ƙaramar daraja ba ce a wajen wato Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda bai zo ba, Ubangiji Allah, wanda ba su taɓa zuwa ba, Allah ya kawo su. Mu kuma da Ubangiji ya ba mu dama muke zuwa, kada Allah ya sa ya yanke daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarmu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, wannan da kake gani shine wato Babu Salam, kamar yadda muka faɗa, inda mutum ko kuma mutane da sauran halittu suke shiga su wuce don yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama da kuma neman abin da ya shafi tabarruki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin garin Madina. Wannan guri da kake gani shine gurin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawatar da cewa ya wallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. To wannan guri bigire mai tarin albarka.
Shine bigiran da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kar a ɗaga murya sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan guri shine gurin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kar a ɗaga murya sama da murya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ɗaga murya sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki zai lalata ayyukansa, kuma wato wannan ayyuka nasa za su zama kaman babu su kenan gabaki ɗaya, domin an lalata su. Amma ba don komai Allah ya yi haka ba, sai don alfarma da girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, wannan guri guri ne mai tarin albarka, guri ne mai tarin daraja, gida ne da duk duniya babu wani gida irin wannan gidan. Gari ne da duk duniya babu wani gari wanda ya kai wannan garin. Gari ne da duk duniya babu wani garin da ya kai wannan garin, saboda zaɓensa da Allah ya yi nan kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ajiye jismi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu dama da wannan ziyara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A inda kuke kallo ɗin nan, muna nuna muku wannan guri mai tarin albarka domin idonku ya gani, kunnenku ya saurara. Gida ne na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Gida ne wanda duk duniya babu wani gida wanda ya kai wannan gidan. Bigire ne da duk duniya ba wani bigiren da ya kai shi. Makwanci ne da duk duniya babu wani makwancin da ya kai wannan makwanci. Yanayi ne da duk duniya ba wani yanayin da ya kai wannan yanayin. Yanayi ne wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi, don haka ya kira shi Mustapha Mujtaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Gashi mun shigo ta Babu Salam don zuwa gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Mun shigo ta Babu Salam don zuwa gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan inda muke kallo gida ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ku lura da yadda gidan yake, ku kalle shi da kyau. Gida ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, gida ne da duk duniya ba gidan da ya kai shi. Gida ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala kashifil gummati. Allahumma salli ala mujli zulumati. Allahumma salli ala nuri ni'mati. Allahumma salli ala sahibil hawd mawrud. Gashi muna cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga jama'a a rauda ana ta faman salloli da tawassuli da kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمته للعالمين ظهوره، ومن مضى من خلقك ومن بقي ومن صعد منه ومن شقي. صلاة تستغرق الأرض وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم مثل ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما كان وعدد ما يكون وعدد ما أظلم عليه الليل وأضواء عليه النهار. اللهم صل على سيدنا محمد كاشف الغمة. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأمة. اللهم صل على نور الظلمات. اللهم صل على أبي فاطمة الزهراء عليه الصلاة والسلام. Kamar yadda kuke gani, Muna nan wajen ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga dandazo nan na masoya, ga ƙunzugun masu ƙauna nan, kowa yana ƙoƙarin zuwa don ya yi gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya miƙa ƙoƙon baransa a wajen Allah. Domin a nan ne Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah, muna kamun ƙafa da fiyayyen halitta a wajenka, ka gafarta mana dukkan zunuban da muka yi. Ubangiji, ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Ubangiji Allah, ka kyautata ƙarshenmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah, ka sa mu cika da imani, Allah ka shiri zuri'armu. Ubangiji, ka kare mu dukkan sharri na mutum ko aljani ko dabba, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yanke mana talauci, Allah ka raba mu da babu. Ubangiji, ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da jihohinmu lafiya. Allah ka zaunar da dukkan anguwoyinmu lafiya. Allah ka zaunar da gidajenmu lafiya. Allah ka zaunar da kawukanmu lafiya. Ubangiji, ka kare mu daga sharrin tsautsayi da asara. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Ubangiji, ka raba mu da asara. Ubangiji Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ubangiji Allah, ka taimake mu kan dukkanin buƙatunmu. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, ka tabbatar mana da alkhairi a rayuwarmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka kyautata ƙarshen. Allah ka azurta mu da yawan zuwa wannan bigire mai tarin albarka, wanda duk duniya ba wani bigiren da ya kai wannan bigiren. Ubangiji Allah, kar ka sa ya yanke a wajenmu daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka yarda da mu. Ubangiji Allah ka yarda da mu. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya Habiballah. Assalatu wassalamu alayka ya khairu khalqi indallah. Assalatu wassalamu alayka ya afdalus salawati indallah. Assalatu wassalamu alayka ya nuru zulumat. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidul awwalin wal akhirin. Assalatu wassalamu alayka ya afdalul awwalin wal akhirin. Ji'tu ilayka shafai washfa'na ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alayka wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alayka wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu ala Abi Bakr Siddiq. Assalamu ala Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhuma. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع
إنا أعطيناك زائرين بكم توسلون
خاشعا متصدعا من خشية الله تعالى.
ويقلبون.
القدوس السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله.
يا محمد والله
إياك نعبد وإياك.